Abu na farko, da Allah ina so ɗaliban da suke da alaƙa da ni da duk kuma wani wanda yake masoyina ne yana ƙaunata, dan Allah idan kun ji wani ya yi magana kowace iri ce, in dai ba ta ilimi ba, ta cin mutunci ce ko ta zagi, to ku yi haƙuri ku rabu da shi. A kowane mutum yana kyauta da abin da ke gurinsu ne, kullum ya amalu ala shakilatihi. Saboda haka idan mutum addini ya taɓa, wannan babin sa daban, amma in dai shaksiya ta ni Musa Yusuf Asadu Sunna ita kaga wani ya taɓa, su ba matsala ba ce ta rigima, ka yi haƙuri ka kauce ka ba shi guri. In ma ya zamanto abin da ya faɗa a kaina haka yake, to kaga ba shi da kowace irin matsala, yana da tabbas akan abin da yake faɗa. Ko kuma ya zamanto ya yi ƙarya a kaina, su kaga tun da gidan ba guda ɗaya ba ne, a maganganun da nake faɗa akan social media da duk wata magana da na faɗa, na san akwai ranar da Allah Subhanahu wa Ta'ala zai tayar da ni sai na maimaita waɗannan maganganun. So da Allah ina kira zuwa ga mutane, duk in ka ji wani yayi magana ma wacce ta shafe ni, shaksiya ta ya taɓa ni Asadus Sunnah, wallahi ko buƙatar saurara ba na so in yi. Na riga na kai matsayin da na kai matakin da ana iya yin magana ainihin wato a kaina, ba matsala ba ne, ba abin damuwa ba ne. Saboda haka da Allah a yi haƙuri akan wannan. Kamar da na faɗa nake cewa masu magana suna cewa in dai baka so a yi magana a kanka a wannan duniya, to kakkai abu uku: la taqul shay'an, la takun shay'an, la ta'malu shay'an. Kakka ce komai tun daga ran da mamarka ta kawo ka duniya, sannan kakka bari Allah ya mayar da kai ka zama wani abu, sannan kakka kuskura ka aikata wani abu mai kyau ko mara kyau. So wannan abu na farko kenan. Abu na biyu, na sha faɗa nake cewa Allah Subhanahu wa Ta'ala ya jarrabe mu da ayoyi guda biyu. Aya ta farko shine wa idza qultum fa'adilu, idan za ku yi magana ku yi adalci, walau kana za qurba, da kuma wala yajrimannakum shan'anu qawmin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. To aiki da waɗannan ayoyin yana mana wahala. In muna son mutum, duk abin da ya faɗa ko kuskure ne daidai ne. In ba ma son mutum, daidan sama a gurinmu kuskure ne, wanda kuma wannan ya saba wa ma'auni na shari'a. Zan ba da misali yanzu daga cikin wato misalai. A yanzu Malam Albani, Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama, Allah ya sa ya huta. Akwai wata magana da yi akan Malam Nasiru El-Rufa'i. Na rantse muku da Allah, da Malam Albani yana duniya yanzu wannan magana, billahi allazi la ilaha illa huwa, akwai wanda sai sun ce kuɗi aka ba Malam Albani wannan magana. Amma bari in saka ta kuɗi maganar da akan sa.
Abin da ka rubuta duk duniya a je a nuna. Ka san kana da confidence. Abin da ka rubuta duk duniya a je a nuna. Amma dama kai ka san ka je ka yi faca-facen banza ne, kana neman si maka ciko. To don haka dole ka bi tasu. So da haka dagewa za ku yi da karatu kawai, iyakacinta kenan. Duk mutumin da ya so kayar da kai, duk bala'in da zai maka sai ga ka ci 100%. In ya zo hassada ta ci shi, shikenan sai share maka 20, sai baka 80. In ka so ma sai ka zama El Rufai. El Rufai lokacin da yake karatu nan a Kongo, bala'i yake da shi. Ko maki ɗaya ka cire mishi yana masters, za a je a yi ta bala'i sai an da mai da one point ɗin shi. Ce ka cika bala'i, ya ce nan babu dalilin da za a kada shi. Haka ya kamata duk ɗalibi ya zama. Shikenan sai ku ga al'amari ya gyaru. Dan me? Dan na zo na da aƙida ta. Haka ake a Sudan, jama'a.
To yanzu kun ga wannan maganar da Malam Albani ya faɗa, Allah ya ji kansa, akan Malam Nasiru El Rufa'i, shaida ce mai kyau ta fuskar cewa yana da ƙoƙari gurin karatu, shi yasa yana da tabbas in aka rage mai makin ya bi sai an dawo mai da makin ɗinsa. So ba mamaki in zo in yi magana akan Uba Sani, in faɗa abubuwan da ya yi na alkhairi, ba abin da ya dame ni ko ka yaba ko kakka yaba ko ka ce ya yanzu, wannan ya rage naka. So irin waɗannan maganganun na gaskiya da adalci, sanda duk za ka yi su akan wani, In dai ka saba mai akan abin da kake so, sai ya ce kuɗi aka baka, ko ya ce maula ce, ko wani dalili ne daga cikin dalilai. So wannan shine. Saboda haka dole ne ya zamanto muna yi wa mutane adalci lokacin da muke maganganu a kansu. Saboda haka a cikin 'yan kwanakin nan akwai wasu maganganu da na tsima kaina ka'ida cewa ba zan dinga saurara su ba, saboda ina so in zamanto salimul kalbi dangane da 'yan uwana musulmai. Da haka bana so da Allah idan kana ɗalibin sunna, in kaga wani malami ya zage ni ko ya ci mutunci na ko ya faɗi wata magana mara kyau a kaina, ka turo mun. Wallahi ko saurara bana so in yi. Matakin da na ɗauka ma yanzu, idan ina karatu rufe comment nake yi gaba ɗaya, ba ma na gani in gama karatu, ba ma na san in ga mai masu comment ke faɗa tsakanin masu yabo da masu ainihin wato suka. Wannan abu na farko kenan. Abu na biyu, akwai wani abu da ban taɓa faɗa ba, amma zan faɗa yau don mutane su san da shi. A tun kimanin bara, a lokacin da matsalar Debora ta taso babu daɗewa, guduntu wannan ɗan tsakanin da rikicin da ya faru a kudancin Najeriya, ina ganin jihar Anambra, da wannan matar da aka kashe da 'ya'yanta Harira. Wannan fejin namu ana bibiyarsa, ana ƙulla masa makirci, wanda a karan farko akwai wanda sun yi attempting ma gabaɗi su yi hacking ɗin shafin su ƙwace shi. Allah subhanahu wa ta'ala sai bai yi ba. So duntu wannan ɗan tsakanin akwai wasu bidiyoyi da aka sa, sai aka yi amfani da su, sai zamanto ita Facebook ta sa ma shafin mu abin da ake ce masa restrict ko menene, ma'ana suka tsayar da shafin, wanda daga nan abin da zai biyo sai goge shafin. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa muka ɗauki matakan da muka ɗauka. Amma wanda dai yake bibiyar shafin, zaka ga idan muna karatu yanzu, irin yadda zaka ga mutane da sun ke ganin notification nan da nan kaga an taru, yanzu baka gani kusan shekara ɗaya. So daga baya da muka bincika, in ma ya zamanto wanda muka saba da su ta fuskar aƙida ko ta fuskar siyasa ko duka guda biyun, akwai wannan matsalar. Sai aka ɗauki nauyin wasu mutane ta yadda aka ba su cewa duk yanzu kamar wannan karatun da ne a yau ɗin nan, duk wani abu da za mu yi posting a shafin nan, mai kyau ko mara kyau, su tura report zuwa ga Facebook akan wannan shafin. Wallahi wannan shine abin da ake mana tsawon wajen shekara ɗaya. Amma kun ga ban taɓa fitowa na yi magana ba, saboda mun san cewa da'awar da muke yi, Allah subhanahu wa ta'ala ne ke tafiyar da ita. Da suka ɗauki wannan matakin a tsawon shekara ɗaya, kai bari mu faɗa muku, wallahi ko manzon Allah muka zo karewa an taɓa mutuncinsa, sai an samu inda sai sun yi report akan wannan shafin based on wancan ka'idar. Duk abin da za mu ɗora a nan shafin mai kyau dukkansa, ko annabi aka taɓa za mu kare shi, ko zai taimaki al'umma ko ƙasa, to sai an yi report akan wannan shafin. Ban taɓa faɗa ba sai yau, saboda wasu dalilai. So yana so ku gane wasu tarnaƙin da muke haɗuwa da su ta fuskar da'awa. Billahi allazi la ilaha illa hu, inda za a fito a faɗa maka a ce ga matsalolin, kai ba za ka iya kwantawa ba kai bacci. Amma mun san cewa hanyar dama tun kafin mu hauta haka take. Shi yasa za mu ga Allah yana ta ba annabi haƙuri, yana ce masa: "Wala qad kuzzibat rusulun min qablika fasabaru ala ma kuzzibu wa uzu hatta atahum nasruna wala mubaddila li kalimatillahi wa laqad ja'aka min naba'il mursalin." Don haka waɗanda suka zo suke ƙoƙarin ƙulla sharri da ganin sai sun tsayi da abin da muke yi na da'awa, idan a cikin ilimin Allah za su shiryu, muna roƙon Allah ya shiryar da su, su daina ƙullawa kowane mai da'awa makirci. Muna da hanyoyin da akwai wasu mun saba da su a fahimta, muna iya sawa a rufe shafukansu, amma ba mu yi ba. Mun ba kowa ya faɗi ra'ayinsa da aƙidarsa. Ɗaukar mataki na ƙulla sharri gare mu cewa sai an rufe shafukanmu ko sai an dakatar da shafukan ta hanyar tura report a kanmu, alama ne na cewa duk wanda muke faɗa su faɗa sun gajiya ta fuskar dalili, ba za su iya ba. Shi yasa suke tunanin ya kamata a ce sun ɗauki wannan matakin a yanzu.
Wannan shine abu na farko. In ko a cikin ilimin Allah ba za su shiri ba, to ina roƙon Allah subhanahu wata'ala, Allah, duk irin bala'in da ka tanada ga wanda yake faɗa da addini kake mai sakamako tun daga duniya kafin ya tafi lahira, Allah ka yi musu wannan sakamakon. Kuma Allah ka ajiye ayar ka a kansu a fili har sai kowa ya gane cewa faɗa suke da addinin Allah. Wannan shine abin da zan faɗa a wannan gabar.